Saura kawai shine mu mutunta karatun, mu martaba karatun, kuma mu ɗauke shi daga cikin tsarin ilimi. A lokacin ne za mu sanya wa wasu da yawa daga cikin mu shauƙi na su jajirce su tsaya su yi wannan karatun, saboda me? Don akwai makoma a ciki. Amma a yanzu lokacin da ake ɗaukan karatun addini gargajiya, in ka ja ɗanka ma ka kai shi ma Franco Arab, ma Franco Arab, to abin da yake cikin kansa tofa yanzu ka gani, in ɓata lokaci na in yi primaire, in yi college, in yi lycée, in zo in yi jami'a in ƙare. To in na ƙare a ƙarshe duka dai me zan zama? Liman ko ladan? Liman ko ladan. To dama kuma an ɗauki limanci da ladanci aikin kaskanci. In na zama liman me zan ci? In ɗana ya karatu ya fito ladan me za mu ci? To a lokacin da irin wannan abin yake cikin ƙwaƙwalen uwaye, yake cikin ƙwaƙwalen ‘ya'ya, don haka babu wanda yake da shauƙi da son bisa son shi da amincewar shi, in dai ba imaninsa da tsoron Allahnsa da son addininsa ba, wannan ne kaɗai zai sa kaga yaro ya jajirce a ilimin addinin shi ya zama abin da zai zama. Amma in dai dan tunanin ya zama wani abu a duniya ne, yana tunani a ƙarshe dai in je ma je jami'a islamiyya in kammala in ƙare in dawo, me zan ƙare da shi? Wani Alhaji ne zai gina masallaci, shi ke na sha ce yanzu zama liman, a riƙa ban shekara 30 a wata. Akan wannan zan ɓata shekara 20 ina karatu. Ga wani can da ya yi irin shekaru na ya zama babban likita, ya zama babban injiniya, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To matuƙar ba mu ba ilimi na addini daraja da mutunci ba da martaba ba, to ba za mu dawo da hankalin 'ya'yanmu zuwa gare shi ba. Saƙo na ƙarshe, lokaci ya tafi, ‘yan uwa masu albarka, shine zuwa ga su kansu ɗalibai. Abu na farko shine ku kyautata niyya a cikin karatun nan da kuke yi. Ku sani wannan karatun da uwayenku suka sa ku, da gwamnati yake samar da duk abin da ya kamata a samar don ku samu ilimin, malamai suke sadaukar da lokutansu da rayuwarsu. Wani mushe a ƙauye yake, hanyar da yake ko mota ba ta bin hanyar. Wani a ƙasa yake tashi daga wani gari ya yi tafiyan awa 2 awa 3 don ya je wani ƙauye ya ba da ilimi, kuma ya dawo wani gari ya kwana. Haka rayuwarsa take ƙarewa. A hakan yake ci, a hakan yake sha. To kar kuma yadda duk wannan wahalar da al'umma ke yi a kanku ta koma banza. Ku sani akwai riban da ake gani ko kuma ake jira, akwai 'ya'yan da ake jiran wannan shukan da ake yi a cikinku, akwai abin da ake son wannan itatuwan su tsirar na 'ya'ya masu kyau. Shine ku kyautata niyya. Za ku yi wannan ilimin don ku amfani kanku, ku amfani al'ummarku, sannan kuma ku amfani ƙasarku. Ku sani ɗaukakar kowace al'umma da kuke gani a duniya wanda muke kishi, ƙasa kaza ta ci gaba, ƙasa kaza ta ci gaba, kowace ƙasa ta ci gaba ne wallahi da irin gwargwadon abin da take da shi na me, na ɗaukakan ilimi a cikin al'ummarta. Haka ku je ku bincika ku gani, duk al'ummar da kuka ga sace-sace yayi yawa, kashe-kashe yayi yawa, malalata sun yi yawa, mazinata sun yi yawa, barayi sun yi yawa, 'yan zaman kashe wando sun yi yawa. Ku je ku duba ku gani, za ku ga cewar mafi yawan kaso daga cikin al'ummar su ba su yi karatu ba, jahilai ne. Jahilci ya haifar da wannan, domin a duk lokacin da ke da kwai ilimi, to kowa yana ƙoƙarin shagalta da abin da ya ilmanta. Za ka ga wanda ya karanci ilimin gona, in ka neme shi a cikin gari a daidai lokacin da ake ruwa ba za ka same shi ba, yana cikin daji a inda me zai sauke wannan ilimin da ke cikin kwakwalwarsa a ƙarƙashin ƙasa. Wanda ya ɓata lokacinsa ya yi karatun asibiti, ba za ka same shi yana zaman kashe wando bakin ƙofar gida ba, kana neman shi yana cikin asibitoci yana kula da marasa lafiya. Don haka a duk inda za ka ga mafi kason al'umma masu yawa waɗanda suke 'yan zaman kashe wando, malalata, waɗanda su ne suka zama annoba ga al'ummar ƙasansu, to in kuka je kuka tattara su, kuka tattara su, za ku ga mai yawancinsu illarsu shine jahilci, don ba su je makaranta ba. To ku kyautata niyya, ku kyautata niyya akan karatunku, sannan kuma ku sa jiddiya da ƙoƙari akan abin da ake karantar da ku a cikin makarantu. Sannan ku yi ƙoƙari ku ɗau ilimi tare da tarbiyya, ba ilimi kaɗai ba, ku ɗau ilimi tare da tarbiyya. Yau in muna fama a cikin manyan ma'aikatunmu da manya-manyan ma'aikata ma'ilmanta, ilimin fa sun kai inda sun ka kai a ilimi, amma mafiya yawancinsu ɓarayi ne, mafiya yawancinsu Mayaudara ne, mafiya yawancinsu marasa adalci ne, mafiya yawancinsu marasa tausayi ne, marasa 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 dalili. Saboda me? Wataƙila ilimin kaɗai suka yi amma ba su ɗau tarbiyya ba, ba su ɗau tarbiyya ba. Za ka ka samu mai ilimi, amma in aka ba shi kula da dukiyar mutane sata zai. Mai ilimi, amma in aka ba shi kula da wani abu sashe na al'umma, yaudara zai yi, cuta zai yi, ba zai tsayu da aikin yadda ya kamata ya tsayu da shi ba. Tabbas yana da ilimin wannan aikin, amma bai da tarbiyyar yin gaskiya a cikin aikin. To shi ku yi ƙoƙari ku ɗau tarbiyya tare da ilimi tare. Wannan shi kaɗai ne mafita daga dukkan matsalolin da muke ciki, wato wanda suka addabi al'umma a cikin wannan rayuwa tamu. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya biya bukatunmu na alkhairi, na sharri kuma Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, ya Allah ka ba su lafiya, ka yaye musu abin da suke fama da shi. Masu lafiyan, ya Allah ka ƙara musu. Marigayenmu kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Inna mu lokaci yayi, mu ma Allah ka samu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى.